أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bayan haka 'yan uwa, ina mana gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan taro mai albarka, a wannan yini mai daraja wacce Allah ya zaɓa mana mu musulmi ta kasance mana idi a kowane mako. Wannan safiya ta Juma'a wacce ta dace da 25 ga watan Almuharram, wata na ɗaya a lissafin kalandar addinin Musulunci, hijira shekara 1448. Na jin yau muna 10 ne ga watan Julai, wata na bakwai, 2026. Alhamdulillah, bayani ya gabata daga malamina cewa za mu gabatar da darasi, insha Allah ta'ala, kuma topic da aka bani shine redefining success for the Muslim youth. Sannan based on time constraint da muke da shi, saboda wannan session supposed to commence 9 o'clock, it is already 10:30. Kun ga lokaci ya riga ya ja. So insha Allah I will move as fast as possible, insha Allah. Issues da zan kalla insha Allah a ƙarƙashin wannan topic, na farko shine wane ne matashi? Na biyu, categories na matasa a addinin Musulunci. Sannan na uku, importance na wannan stage na youthfulness, ma'ana marhala ta samartaka. Sannan if possible za mu duba some examples na wasu daga cikin matasa da suka gabata masu daraja wanda suka yi nasara a rayuwa. Sannan mu kalli ita nasarar, me ake nufi da nasara, da kuma nasara wanda yake kawai just an imagination ne. Wasu suna ɗaukan shi as nasara, but in reality ba nasara ba ne. Sannan what is nasara a Musulunci, insha Allah. These are the issues da nake ganin za mu kalle su a gurguje in Allah ya yarda. Number one, wane ne matashi? Who is youth? Mutanen da suka yi falling from the age of, let's say, 14, 15 up to 40 years are called youth in Islam. Mutanen da suke wannan range din from below maturity, 14, 15 up to 40 years. Na san insha Allah ta'ala duk wanda suke wannan hall, we are not above 40. Insha Allah. Babu above 40. You are above. No, you are not. Malam is above 40. Sheikh ma is above 40. Ni ma somehow, maybe I'm above 40. So, wannan su ne shi ake kira matashi.
Malamai sukan ce matashi su ne future na al'umma, amalul mustaqbal, su ne future na al'umma, sannan su ne wealth na al'umma. Duk wani society da ake so a gane development ɗinta da ci gabanta, akan auna shi ne da matasanta. If aka samu matasa da suke wannan society suka zamanto masu albarka, waɗanda suke da active, kuma za su zamanto masu tunani, masu ayyuka na kirki, to ana tsammanin a samu good result from wannan society. Number two, categories of youth, types of youth. Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, in his book Mushkilat Shabab fi Dawi al-Kitabi was Sunnah, categorized youth into three. Ya ce matasa, they are of three categories. Akwai shabun mustaqim, akwai shabun fasid, sannan akwai shabun mutahayyir. Meaning, muna da upright youth, waɗanda suke mutane ne wanda suke nagartattu, they are upright. Ina fatan mun fahimta. Na biyu su ne waɗanda suke shabun fasid, that is corrupted ones, wanda suke gurɓatattu, Allah ya tsare mu, they are corrupted. Then the third ones su ne mutahayyir, su ne wanda suke confused youth. They are confused. They are neither upright nor corrupted. So they are in between. So in most cases, sometimes za ka same su sun bi can, sometimes ka same su sun bi nan, saboda su they are not that abin nan, suna tsakiya. So duk force wanda ya fi yawa, idan suka samu force from the upright ones wanda zai pushing nasu, sai su yi joining nasu sometimes. Sannan in force ya yi yawa daga wanda suke da corrupted, sai su yi joining nasu, saboda su they are not decisive, ba su da wani decision on their own. Ina fatan mun fahimta, ko of their own. Wannan su ne categories ɗin. Dr. Murad misali a cikin littafin Rawdatul Khutaba yake cewa akwai ashabu al-multazim bi dinihi wa shab al-ghafil an dinihi. Akwai waɗanda the youth that are committed to their religion, that is to his own categorization, they are of two types kenan. Wanda suke multazim ne shine wanda is committed, righteous, wanda su kuma alghafil ne, wanda shi ba ruwan shi da addini, kawai shi yana ɗaukan addini ma a matsayin wani abu ne kawai, secondary issue. So most cases bai damu da addini ba, bai damu da ibada ba. Allah ya tsare mu, kar mu zama cikinsu. Number three, me muhimmancin marhala na samartaka? This stage of youthfulness, menene advantages nashi, menene importance ɗinsa Islamically? Babu shakka Musulunci ya ba da muhimmanci matuƙa to youth. Musulunci ya yi attaching very abin nan serious importance to the stage of youthfulness. Akwai ayoyi a Ƙur'ani da yawa da hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna haka. Mu buga misali kaɗai da wasu daga ciki. Misali, a Suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi praising wasu matasa, Ashabul Kahf. Suratul Kahf, aya verse number 13, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kaga wannan yabo ne, ko ba haka ba ne? Allah ya praising ɗinsu, ya yabe su saboda they are committed to their religion. Annabi Ibrahim alaihi salam in Suratul Anbiya verse 60, lokacin da ya yi wannan jihadi a matsayinsa na Imamul Muwahhidin, yake cewa da aka zo ana tambaya, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Ga sami'na fatan, we heard a youth, wani saurayi a lokacin ne wannan effort wanda ba kowa zai iya yi ba. So shi yasa suke cewa marhala ta samartaka, this stage, shine lokacin aiki. Idan baka utilizing nashi da kyau ba, zai zo lokacin da mutum zai regretting, a lokacin kuma time ya riga ya kure masa. Allah ya tsare mu. Hadithai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani akan wannan. Misali, hadithin Imam Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam has stated categorically that sab'atun yadhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Among the seven categories of people that will be under the shade of Al-Arsh on the day of Al-Qiyamah, Annabi ya ce shabun nasha'a fi ibadatillah. A wata ruwaya, shabun nasha'a bi ibadatillah. Matasin da ya taso a cikin addini. From his youthfulness, the stage of being youth, is committed to his religion. Baya wasa da addini a wannan marhalar. Kun ga lokacin samartaka, kun ga is very hard ai, ko ba haka bane? Mutum ya zama upright, ya zama to committed, ya zama religious, ya zama righteous at this stage, sai wanda Allah ya taimake shi. Saboda haka idan Allah ya taimaki mutum ya iya maintaining addini a wannan marhalar, to ya cancanta, he deserves to be among the seven categories of people to be under the shade of Al-Arsh ranar Alkiyama. Number two, hadith na Imam Al-Hakim radiyallahu an fil Mustadrak, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo yana tambayan shi masa wasiya. We know what is wasiya, ko? Manzo Allah ya ce da shi, ightanim khamsan qabla khamsin. Benefit from five things before the opposite come. Five things, benefit from them, utilize them wisely. Ina fatan muna ganewa. Utilize five things wisely before their opposite come. Among the five things, Manzo Allah ya ce shababaka qabla haramik. Your youthfulness before you become old. Duk mutumin da ka gan shi tsoho yau, irin su malam, kaga duka sun yi farin gemu. There was a time when he was a youth. Haka ne ko ba haka ba? So as time goes on, kai ma wata rana you will become old. Saboda yanzu iyayenmu duka sun tsufa, ko ba haka ba ne? There was a time su ma matasa ne just like us. So su ma wata rana, mu ma wata rana za mu zama me? Za mu zama dattawa kamar su. Saboda haka utilize your youthfulness wisely. Ina fatar mun fahimta. Before you become old. Me yasa Annabi ya bamu wannan wasiyar? Saboda lokacin da tsufa ya zo fa, there are certain things that you just see people doing, you can't do it. Even if you want to do it, you can't. Haka ne ko ba haka ba ne? You can't. Saboda me? Saboda lokaci ya wuce. It's already late ko too late. Number three, akwai hadithin Imam Al-Hakim, Imam Tirmidhi da Al-Bazzar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce among the four questions da za a yi wa kowa, all of us will face Allah subhanahu wa ta'ala, will talk to Allah subhanahu wa ta'ala one on one on the day of resurrection. And he will ask all of us four questions. Among the four questions, Manzo Allah yake cewa Allah zai tambaye mu an shababihi fima abla. How did you utilize your youthfulness? Lokacin da kike saurayi, kike matashiya, kike budurwa, me kike yi? Ga this is a very big questions and dangerous one. And we will answer it correctly. Kun san a lahira ba a ƙarya, ko? Mutum ba zai ce zai wa Allah ƙarya ba, saboda akwai all the evidences da za su nuna cewa Ga abin da mutum yi. So idan a lahira za a tambaye mu, kun gani, among the four questions, tambaya ta farko shine hayat, abin nan, an hayatihi fima afna, your entire life. Mutum zai ba da account. Shi yasa ake kiran kiyama day of accountability, ko ba haka ba ne? You give an account of your entire life from your maturity up to the death. Sannan sai a yi mutum specific questions akan me? The stage of youthfulness. Kinga, this means this stage is very important in Islam. Za ki ba da account of your entire life, sannan ki zo ki ba da specific bayani akan me? Lokacin da kike budurwa. Ga maganar babba ce. Meaning Allah ya yi attaching great importance to this stage. Allah ya sa mu iya utilizing nashi the way it is. Misali na uku, hadithin Imamu Ahmad da Tabarani, hadithi ne ingantacce. Manzo Allah yake cewa inna Allah la ya'jabu min ash-shabbi laysat lahu sabwa. Inna Allah la ya'jabu min ash-shabbi laysat lahu sabwa. Haka ne ko, Sheikh? Allah maɗaukaki yana zama very pleased, yana alfahari, is proud of, he is pleased with that youth that does not follow his desire. Saurayin da baya bin son zuciya, matashiyar da ba ta bin son zuciyarta, abin da kawai muke bi shine addini. Duk abin da zaki, me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce. Duk matashin da yake wannan, Allah yana farin ciki da shi, Allah yana alfahari da shi. Ke ba ki son ki zama cikin mutanen da Allah yake alfahari da su? Allah is proud of those types of youth. Allah is pleased with them. Allah yana farin ciki, yana alfahari da matasan da they do not follow their desire. So da duk mutumin da yake bin son zuciyarsa, at the end of the day, what will happen? He will regret. Haka ne ko ba haka ba? Regret shine end result. Allah ya tsare mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam lastly yake cewa badiru bil a'mali sab'a. Ku yi sauri, ku yi race, ku yi competition, ku utilizing, ku yi benefiting from wasu abubuwa kafin opposite nasu su zo. A nan Annabi sai ya faɗi abu bakwai instead of five a can ko? A nan sai ya faɗi guda bakwai. A ciki yake cewa haraman munfidan, hadithin Imamu Tirmidhi. Ba za ku yi aiki ba har sai tsufa ya zo ya kama ku, a lokacin kuma ba ku da damar da za ku yi aiki. So ki ƙoƙari at this stage, ki yi abin da za ki yi, yawan sallah a lokaci, sallar nafila, azumin nafila, yawan alkhairi, zuwa makaranta, zuwa ayyuka na addini, zuwa zumunci, kaza kaza kaza. Duk abin da alkhairi ne, do it now. Do you know why? Allah subhanahu wa ta'ala is that very merciful. Manzo Allah ya faɗa mana, when you become old and you cannot do all these things, Allah zai ce a ci gaba da baki lada as if you are doing them. Akwai rahama da tafi wannan? But if you did not do it now, who will give you that reward when you become old? Wai zai baki lada? But now that kika yi utilizing time ɗinki da kyau, lokacin da kika kasa, saboda ba laifinki ba ne, ko ba haka ba ne? Such is life. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Yanzu kin tsufa, ba za ki iya ba. Allah mai rahama ne, sai ya ce a baki ladan abin da kike a baya. Amma yanzu baki yi ba, in kika tsufa, waye zai baki? Babu. So wannan shine amfani. Shi yasa one of our great scholars cikin magabata salafus salih, Hafsatu bintu Sirin. Hafsa bintu Sirin tana cikin manyan mata magabata da ake kafa hujja da su. Take cewa ya ma'shar shabab, khudhu min anfusikum wa antum shabab, Fa inni ma ra'aytu al-amal illa fi shabab. Ce utilize your youthfulness well, saboda this is the time. This is the right time. In kuka bari lokaci ya ƙure, you cannot do it. Haka wani magabata yake cewa, ya ma'ashar shabab, i'mal qabla an la tastati'a an ta'mal, fa ana abghi an a'mala al-yawm wa la astati'. Kun ga shi da kansa yana regretting. Gashi yanzu ina so na yi aikin, but I can't. Me dalili? Old age catch of him. Tsufa. Yanzu misali, ba akwai mutanen da yanzu azumi ma ba sa iya yi ba, ko ba haka ba ne? When it is Ramadan period, the only thing shine su yi mai feeding, we can't fast. Me dalili? Old age. Saboda haka yi aiki tun yanzu. When you have the time, you have the energy, you have the strength, you have the courage, you have the everything, you have the time, kina da free time. Ko ba haka ba ne? Nan gaba wani kika yi aure, yara suka fara zuwa da yawa, za ki ga cewa 24 hours in a day sun miki kaɗan ma. Amma yanzu you have free time, you have leisure time, you have all the times. Wallahi nan gaba you will not have them. You will not have them. So utilize them well. All these things. Muna ganin yadda iyayenmu suke shan wahala wani lokaci, wasu abubuwan suna son su yi amma they can't do it. Why? Because responsibilities. Responsibilities. Now that you are free, most of us, maybe we are singles. Ko ba haka ba ne? Ni dai I'm not single. Yawwa. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Ku duba a tarihi a baya. Let's take an example of Nana Aisha. Nana Aisha radiyallahu anha, when it comes to the issue of ilm, knowledge, dole a buga misali da ita. Do you know how old she was when the Prophet sallallahu alaihi wasallam first passed away? She was just 18. 18 years of age. Shekara 18. Na san da wahala a samu wacce bata wuce 18 a nan. Just 18. Amma mafi yawan sahabbai maza almajiranta ne. Da bata utilizing time ɗinta ba, ta yi karatu, za ta samu wannan darajar? Babu. Akwai waɗanda gidansu gidan karatu ne, malamai ne, but su ba su iya yin karatu ba. Me yasa? Saboda ba su ba da lokaci ba. Kuma one regretting shine ilimi kuma ba a gadon shi. Ana iya gadon kuɗi amma ba a gadon ilimi. Haka ne ko ba haka? Ko ana, kun taɓa ganin wanda aka bar mishi gadon ilimi kawai da littattafai sai ya zama malam bai yi karatu ba? Wallahi ba zai yi ba. Sai dai ka zama kamathalil himari yahmilu asfara, amma ba zai yi ka samu karatu ba. Asma bintu Abi Bakar, elder sister na Nana Aisha. During the time of Hijrah, kun san the role da ta playing a lokacin hijira. She was just 23. Da yawan mu mun girme ta, just 23 years. Kun ga matashiya ce ko ba matashiya ba? Just 23. From our definition, she's not even up to 30, balle ta kai 40. In kika zo maza ga su da yawa. Ali bin Abi Talib, he was just 20 lokacin da ya je kwanta a shimfiɗar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. He slept on his bed. Sacrifice. So da a lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam was declared wanted, ana son a kashe shi. Ya ce, "Who will sacrifice and sleep on my bed?" He did so. Shi saboda in an kashe ka, ka zama ka yi shahada. Sa'ad bin Abi Waqqas embraced Islam when he was just 18. Amma ya tafi yaƙin Badar. Episode ɗin shi da mahaifiyarsa lokacin da ta ce ko ya bar musulunci ko ta yi strike, za ta tafi on hunger strike sai ta mutu saboda mutane su zarge shi. You know all what happened. Har Allah ya faɗi wasu abubuwa a Ƙur'ani. Mus'ab bin Umair, the first ambassador in Islam. Mu'adh bin Jabal, ambassador to Yemen.
Just at 20 age, 20 of age. Abubuwa da yawa sun faru. Waɗannan misalai ne da ba lallai ne, kawai na kawo ne just an example to show that lokaci ne na aiki, ba lokaci ne na wasa ba. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi, su Malam Sheikh Dr. Rufai, su Dr. Idris wanda zai muku lecture anjima kaɗan. Dukkaninsu yayunmu ne, muna tare da su, muna bin su, muna koyo, har mu ma gashi muna taɓawa a gabansu. Saboda me? Saboda su gani su ƙara saita mana. Kamar yadda aka ce mu saita tunaninku, su ma su suke saita mu kan hanya. Then mu je ɓangare na biyu a gurguje, nasara. What is nasara? Nasara, wannan shine burin kowane ɗan adam. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan adam wants to become successful a rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? Nasara a Musulunci yana da three pillars a wajen malamai. Sai mutum ya yi fulfilling waɗannan sannan ake cewa ya samu nasara. Na farko shine khairiyatu dhat. Kai a matsayinka a rayuwa, as an individual, personally, ka zama mutumin kirki, ka zama mutum na ƙwarai. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya fi ƙarfin abin da yake na rayuwa. Ina fatan mun fahimta. So being upright, being a good person, kai as an individual, wannan shine pillar na farko. Na biyu shine khairiyatul haya, ka samu kyakkyawar rayuwa, ya zamanto rayuwanka yana cikin yanayi. Individual, ka zama mutumin kirki a cikin hali na gari, sannan rayuwarka ta kasance a yanayi mai kyau, sannan ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce nasara a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu, auhamu an-nasr ko as-sa'ada. Akwai abubuwan da mutane suke ɗauka su ne nasara, but they are not. They are just an imagination. So false nasara, nasaran da ba na gaskiya ba. Ina fatar mun fahimta. Islamically, na farko shine as-sa'adatu fil mal. Misali, you think cewa kuɗi is everything. In ka samu kuɗi shikenan ka yi nasara a rayuwa. No. Do you know that mafi yawanci masu kuɗi tashi hankalinsu da damuwansu ma ya fi na kowa? I know of mutumin da yana da kuɗi, but he cannot sleep in his house. Every day from one hotels to another. In kai magana zai ce security. Akwai nasara a nan? Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali. An yi nasara? Ba yi ba. Saboda abu uku ne duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi yana cikin damuwa uku. Sheikh Al-Munajjid ya ce na farko shine hammul jam. Kullum damuwan shi yadda kuɗin zai ƙaru. Kun san Annabi ya faɗa mana, in ka ga mutum ya daina buri sai in ya shiga kabari. Inda Allah zai ba mutum kuɗin da ya kai fan taɓa sama, in ji iyayenmu mata, kuɗin shi daga ƙasan nan ya taɓa sama, he will still need more. Haka ne ko ba haka ba? Kullum damuwan shi how to increase his wealth. Wannan damuwa ce. Number two shine yadda zai ba da protection to his wealth. Haka ne ko ba haka ba ne? Kullum damuwansa yadda kuɗin shi ba zai salwanta ba, ba zai ƙare ba, ba za a sace mashi ba. Sannan number three shine yana gudun, kullum yana cikin damuwa kada wani dalili da zai zo ya raba shi da wannan arzikin.
Domin kun san bala'i mafi girma shine ka yi arziki, daga baya ka zo ka yi talauci. Gara tun farko ba ka yi ba. Ka zauna a ustazunka haka baka da ko sisi ya fi. Amma ka zama mai kuɗi, daga baya ka zama talaka. To irin waɗannan ya fi sauƙi ka ji mutum an ce heart attack ya mutu. Wallahi al'azim. So da haka almal laisa kulle shay. Haka malamai suke cewa kuɗi ba shi ba ne komai. Do you know that akwai abin da kuɗi ma ba zai maka ba? Wallahi mutuncinka da ƙimarka sai yi ma, amma kuɗi ba zai ma shi ba. So kuɗi ba shi ba ne komai. Amma kun san problem namu yanzu, matasanmu, shine ya za su yi kuɗi. Shi yasa at all cost. In ka ji ana maganan Yahoo, maganan wane ne, all su waye a ciki? Youth. Saboda haka me? Saboda tunaninsu shine idan mutum ya samu kuɗi, shi kenan ya gama samun nasara a rayuwar. You don't know that ba kuɗi ba ne komai. Number two, abin da wasu suke imagining shine nasara a rayuwa shine ashuhura, popularity, mutum ya zama celebrity. Ko ba haka ba ne? Shi yasa yanzu kuka ga mafi yawancin matasanmu da so attached to maganan ƙwallo. Daga dama ana maganan ashuhura, mafi yawa maganan 'yan ƙwallo da mawaƙa da 'yan fim. Ba su ba ne celebrities ɗin? To wani ya ɗauka ya samu shuhura, ya samu popularity shine nasara. It is not. Do you know that 'yan ƙwallon nan mafi yawancinsu wasu tashin hankalin da suke ciki ya fi naka? Saboda kullum damuwansu, me yasa ga in za su buga ƙwallo suna cikin tension, in aka yi defeating ɗinsu suna cikin damuwa, wasu har kashe kansu suke yi saboda matsala. Me dalili? Saboda suna ganin abun kunya ne. 'Yan fim ɗin nan, ku duba ku ga yadda suka mayar da matasanmu yanzu. Hakanan waɗannan 'yan rawa, most of our youth suna son su zama musicians, saboda suna ganin a nan ne za su samu popularity, a nan ne za su samu success na rayuwa. Kawai sai ga yaro kafin kama ya kansa ya irin na aljanu. Kun san irin kan aljanu na Yajuju da Majuju na? Duka daga ina ne suke koyon waɗannan abubuwa? From waɗannan so-called celebrities da suke. So yau waɗanda suke jawo mana damuwa da yawa, common mutanen nan na Kano masu films ɗin da sauransu, generating damuwa da suka yi mana a ƙasar nan ko a waɗannan 'yan kwanakin kowa ya sani. Saboda haka wasu sun ɗauka mutum ya samu popularity shine nasara, and Islamically it's not. Number three, abin da suke ɗauka nasara shine ash-shahada, shahadat, mutum ya obtaining the higher certificates result, ya zama doctor, ya zama professor, ya zama doctor kamar Shehu Sheikh Rufa'i, babban limaminmu na INSOC a Nasarawa State University. Do you know that doktoci nawa ne masu higher certificates, damuwar da suke ciki ya fi naki? Akwai wata da take rubuta labarinta da kanta, take cewa ita da za a karɓe certificate naka, medical doctor ce, mace ce, saboda ta samu miji ita da ya fi mata. Ta yi karatun, ta ƙure karatun, ta samu best result ɗin, amma ta kasa auruwa. To ina nasara a nan? Shi yasa tun kina da dama daman ki yi ƙoƙari ki, in kika samu wanda zai saita ki, ku saita juna kawai. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, in ba haka ba, ce sai kin zama kaza, sai kin zama kaza. Lokaci ƙurewa yake yi, lokaci tafiya yake yi. And as woman, dole ki san cewa rayuwarki, mun sani cewa yin karatu dole ne, amma ai aure baya hana karatu.
Mafi yawancin malumanmu matan nan da sauransu sun yi karatu ne up to inda suke a yau, suna da aurensu. Kuma in most cases kin fi samun nutsuwa da ƙima da mutunci ma idan kina da aurenki kina yin karatu. Kina samun respect. Malam yana, malamanmu nan duka suna environment na jami'a ne. The moment an ce wannan matar aure ce, sai dai in ke kika banzatar da kanki. Amma you deserve that honor and respect. Ni ma ina environment na karatu. Misali, masallaci na, ni ma ina cikin College of Agriculture, Science and Technology. Kun gani? So, ire-iren waɗannan abubuwa, ba samun higher certificate wai shine nasara ba. A'a. In aka samu, abin da zai biyo baya na alkhairi shine nasara. Sannan abin da wasu suke ɗauka nasara a gurguje saboda yanayin lokaci shine almansib, samun position, status, ya zama ya samu shugabanci, ya samu matsayi. A ƙaramar killa, kin san cewa mafi yawancin shugabannin nan ba sa bacci? Wallahi wasu kullum sai sun sha ƙwaya fa. Wasu kuma sai an masu allura suke bacci fa, saboda tsabar damuwa da tashin hankali. Idan ma mai imani ne, damuwar ya za a ya sauke haƙƙin da yake kansa kawai ya ishe shi. To idan kuma mara tausayi ne, damuwar talakawa da tsinuwa da ake yi mashi da yadda zai ya ci zaɓe na gaba da sauransu ya ishe shi damuwa da zai kasa bacci. So ba samun matsayi shine nasara ba. Ina fatar mun fahimta. Sannan wasu sun ɗauka su samu aiki mai girma wanda babu irin shi shine nasara a rayuwa. Al'amal. Aiki yana da kyau, but in aikin ya samu, me zaki da shi? Ina fatar mun fahimta. Ya zaki kasance bayan aiki? Wannan shine abu mafi muhimmanci. So idan muka kalli waɗannan abubuwa a gurguje, abu na kusa da ƙarshe, menene ke hana ɗan adam cin nasara a rayuwa? Na farko shine saɓa ma Allah. Bayan da za a yi mutum yana saɓon Allah ya ci nasara a rayuwa, ko da ya samu abin da yake so, istidraj, talala ne. Ku kun sani a shekara ta 3 an yaƙin Uhud bayan hijira. Me yasa musulmi, sahabbai sun fi kowa imani a cikinmu, haka ne ko ba haka ba ne? Amma ba su yi nasara ba saboda sun saɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu da muke ordinary civilians da ba kowa ba, ko mun kai sahabbai ne, we are just ordinary compared to sahabbai. Haka ne ko ba haka ba ne? But they committed just a single sin guda ɗaya, Allah ya hana su nasara. What of you? How many sins are you committing a day? And you want to be successful? A yaƙin Hunain, shekara ta 8, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Uhud Allah ya ba mu labari a Ali Imran, Hunain a Suratul Tauba. Now, alfahari ne, pride, just saboda pride. Sahabbai, they are proud of their yawa, ko? Proud of their number, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa yaƙi da sahabbai da suka kai yawan na Uhud ba, a Hunain ba. But an samu failure. Me yasa ba a yi nasara ba? Saboda pride. Yanzu a cikinmu mafi yawa, especially women, sorry to say it, alfahari ya fi yawa a cikinmu. Haka ne ko ba haka ba? Always proud. Akan sun yi alfahari, Allah ya hana su nasara. So sabon Allah is a bar to victory. Abu na biyu, hasada.
Being jealous. Ki ga, kin san abin da malamai suka ce, jealousy ɗin nan, hasada, ko kishi ne, ko me za ki kira shi. Saboda shi mai hasada, problem ɗinsa shine maimakon ya yi tunanin yadda zai benefiting kansa, damuwan shi kullum fa shine ya za a yi wanda ya fi shi ya ga ya kawo shi ƙasa. To mutumin da baya tunanin shi success na kanshi, tunanin shi shine downfall na wani, ta ina zai yi nasara? Wannan shine problem na mai hasada. Instead, mutum ya committing kansa, ya yi tunanin shi how to move himself forward, how to succeed in life. You are busy thinking of how to destroy someone. Ta ina mutum zai samu nasara a rayuwa? You won't be successful. Hakanan zalunci yana hana nasara a rayuwa. In ka zama azzalumi, kana oppressing mutane, kana ha'intar su, kana zaluntar su, ba za ka yi nasara ba. Saboda ƙarshen azzalumi matsala ne. Even if ka samu abin da kake so, but at last sai Allah ya destroying wannan success da kake tunani in your imagination cewa success ne. Saboda Allah bai alkawari ba zai taimaki azzalumi. Inna Allaha la yumli lil-zalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Allah yakan ba shi dama ya yi abin da zai yi, amma at last matsala zai biyo baya. Girman kai, alkibir, yana hana nasara a rayuwa. Annabi ya faɗa mana a ruwayar Muslim, me girman kai? Batrul haq wa ghamtun nas. Ƙin karɓan gaskiya, mutum ya ga gaskiya ya ƙi yarda da ita. Ko ba haka ba ne? Da raina mutane, you are looking down on people. Idan ka zama mai raina mutane, ba ka son gaskiya, you won't be successful. Saboda ko da wani ya ga ka cikin damuwa ko abin da zai cutar da kai, he won't tell you, he won't advise you. Saboda me? Saboda ya san kai mai girman kai ne, he won't accept it. Saboda haka girman kai yana hana nasara a rayuwa. Sannan bin son zuciya, ittiba'ul hawa, desire. Ɗazu mun karanta hadisi, Annabi ya faɗa mana Allah yana farin ciki da matashin da baya bin son zuciyarsa. Imam Ibnu Qayyim a cikin Alfawa'id yake cewa duk wata damuwa, duk wata ɓarna a duniya, all sorts of corruption a duniya, end result ne na abu guda biyu. Ya ce ittiba'ul hawa wa tulul amal. Bin son zuciya, following your desire. Idan mutum ya zama mai bin son zuciyansa, ya ce abin da illar da son zuciya take wa ɗan adam shine za ta hana shi karɓan gaskiya, za ta hana shi ganin gaskiya ya aiki da ita. So da shi in ba abin da ya yi masa ba a ransa, shi ba zai ba. How will you become successful? Saboda ba lallai ne kai tunaninka da abin da kake gani shine daidai ba. Sannan dogon buri, ya ce wannan buri mai yawa yana sa mutum ya manta lahira. To idan mutum kuma ya manta lahira, to kowane nau'i na tsiya zai aikata, ko ba haka ba ne? And how will you become successful? So waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwa. Abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe da zan faɗi a nan, suna da yawa, babu al-mukhaddirat, shaye-shaye. Yanzu da yawa matasanmu sun ɗauka idan mutum yana son ya zama free from all the worries and damuwan Najeriya shine ya sha wani abu ya zama high, ya fita daga duniyar nan, ya shiga duniyar gajimare, ya shiga duniyar aljanu. Akramakallah. Shaye-shaye. Kuma one worst thing and very unfortunate one shine statistics sun nuna cewa yanzu yadda mata suka shiga harkar shaye-shaye, abun ya wuce tunanin mutane. Very unfortunate. Shaye-shaye. Ku faɗa mun, ya za a yi mutumin da yake shaye-shaye ya yi succeeding a rayuwa? Ba zai yiwu ba. Sai dai mutum ya lalace. Shaye-shaye lalata rayuwa yake, ya mayar da mutum ko dai ya lalace ko ma ya zama mahaukaci. To idan ƙwaƙwalwa ta taɓu, ina kuma rayuwa? Ba rayuwa. Miyagun abokai, biye masu yana jawo rashin nasara a rayuwa.
Saboda abokin kirki shine wanda zai saita akan abin kirki. Abokin banza kuwa me zai yi? Bad companions suna ɓata rayuwar mutane. Shi yasa Annabi ya hana mu kar ka zauna da mutumin banza, saboda ba za ka yi nasara a rayuwa ba. And one of the things shine tarbiyya. Iyaye da yawa sun yi watsi da tarbiyya, ba sa sa ido akan 'ya'yansu, ba sa yin tarbiyya. Kuma Allah ya ce qu anfusakum wa ahlikum nar. Na haka waɗannan kaɗan ne cikin abubuwa. Abu na kusa da ƙarshe, ina tafiya da sauri, ta wace hanya ake samun nasara a rayuwa? Sheikh Ash-Shinqiti rahimahullah yake cewa babban nasara a rayuwa shine alhidaya wa tauba, shine al-iman wal amal salih. Babban nasara a rayuwa shine mutum ya wayi gari ya gan shi akan hanya madaidaiciya a musulunci, Allah ya shirya da shi. Wallahi idan mutum ya samu shiriya ta Allah, ya gama cin nasara a rayuwa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu fa yaj'al sadrahu dayyiqan haraja ka'annama yas'adu fis sama. Saboda haka ni'ima mafi girma, nasara mafi girma a rayuwa shine shiriya, zama akan hanya madaidaiciya, imani da aiki mai kyau. A Suratul Nahl haka Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In dai aka samu imani da aiki mai kyau, to in ji Allah za a samu kyakkyawar rayuwa, za a yi nasara. So haka babbar hanyar cin nasara a rayuwa shine imani ingantacce da kuma aiki mai kyau. Ina fatar mun fahimta. Ash-Shinqiti ya ƙara da cewa abu na biyu da yake jawo nasara a rayuwa shine biyayya ga iyaye da samun yardan iyaye, obedience to parents. Do you know that mafi yawancin matasa suna yin abin da suka ga dama, duk da iyayensu ba sa so, suna fushi da su, and they take it as wani abu for granted, har wanda zai ce to hell with them. Ko ba haka bane? Wallahi ba cin nasara idan aka bijirewa iyaye, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana samun nasara ne idan ana bin iyaye, saboda addu'arsu da albarkan da za su sama shi zai sa ka samu nasara. Ina fatar mun fahimta. Ash-Shinqiti ya ce abu na uku shine alwaladu salih, mutum ya samu ɗa na kirki wanda zai rinka yi masa addu'a, wanda zai rinka yin halin kirki, yana jin daɗi, yana samun kwanciyar hankali. Yanzu idan mutum Allah ya jarabce shi ya samu ɗa da ba na gari ba, kullum yana cikin tashin hankali da damuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in samu ɗa na kirki mai aiki na kirki fa, yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, zai ci nasara a rayuwarsa. Sannan almalu salih, ni'mal malu salih lil abdi salih. Dukiya ba laifi ba ne mutum ya samu kuɗi, amma ya zama kuɗi mai kyau da aka samu ta hanya mai kyau. Ta wannan hanyar ake samun rayuwa mai kyau, domin da ita mutum zai yi aikin da Allah ke so, ya taimaka wa mutane. Kuma kun ga taimakon mutane ba ƙaramin alheri ba ne. Idan kana taimaka wa mutane, kana yin alheri, kana gina wa kanka ne good legacy. Na farko, Allah zai taimake ka. Na biyu, za ka bar legacy mai kyau. Ina fatar mun fahimta. Da haka mutum ba laifi ba ne don ya samu kuɗi, amma ya zama ta hanya mai kyau kuma ya kashe ta hanya mai kyau. Wannan shine nasara. Tamam, mutum ya samu kuɗin amma ta mummunar hanya, kun ga an samu matsala farko. Sannan ya kashe ta mummunar hanya, kuma gashi a lahira za a tambaye mu min aina iktasabahu wa fima anfaqa. How did you earn your wealth? Ya ka samu, and how did you spend it? Akwai damuwa ko babu? Dole mu kiyaye wannan. Da haka na uku, na gaba shine neman ilimi na addini. Kun san ba abin da yake saita ɗan adam kamar ilimin addini. Idan mutum zai yi karatu kowane iri ne, in kuka ga yayi nasara, to ya samu karatun addini. Wallahi idan aka samu matsala a kan ilimin addini, Daga nan matsala take farawa. Yanzu misali, in ka ɗauki ɓangaren ilimi na shari'a, law, wannan conventional law, bari in buga misali da field ɗina. Section na farko na dokar Najeriya, abin da ya ce shine duk wata doka da ta ci karo da wannan constitution ɗin, wannan dokar ɓatacciya ce, lalatacciya ce, dole a yi watsi da ita. Kuma in ka je sharhin shine hatta dokar Allah da na manzon Allah duk tana cikin wannan maganar da suka yi. Yanzu in kana musulmi, zai yiwu ka yarda da wannan maganar? So kenan abin da ke saita ɗan adam mafi girma shine ilimin addini. Na'am. Saboda haka mu dage duk karatun da za mu yi, mu ga cewa muna haɗawa da karatun addini, saboda shi zai saita mu, ya saita tunaninmu, ya saita aikinmu, ya saita dukkanin abubuwan da muke aikatawa. Da wannan ake cin nasara. Mafi yawancin matsalolin da muke gani daga matasa da wasu shugabanni da wasu kaza da kaza, in muka bi diddigi za mu ga cewa matsalar tun farko shine ne rashin foundation na addini. Idan aka samu foundation na addini, to ɗan adam ya gama samun abin da zai saita shi. Sannan zama da mutanen kirki shine nasara, domin su za su saita mutum, su taimaka masa ya tabbata akan hanyar kirki. Sannan taƙaita buri yana taimakawa ɗan adam ya yi nasara, saboda dogon buri shi yake halaka ɗan adam, shi yake sa mutum ya nemi dukiya ta kowace hanya, saboda yana son dole sai ya zama mai kuɗi, dole sai ya kece raini, especially a wannan zamani da matasa damuwansu sa riga mai kyau, a hau abin hawa, a yi kaza, a yi fafa, a yi wa mata rigima, samu capacity, ko ba haka ba? Yawwa, ya nuna shi yana da capacity. Saboda haka duka waɗannan, abu na ƙarshe, saboda malam ya nuna mana lokaci ya ja, shine addu'a. Wallahi ba a samu nasara sai ta hannun Allah. Wa yake ba da nasara baki ɗaya? Allah ne. To kenan in muna son nasara a rayuwa, bayan mun ɗauki duka matakai da suka kamata da kiyaye abubuwan da suke su ne obstacles to nasara ɗin, suke hindering namu to nasara, sannan muka ɗauki waɗannan ways da muka faɗi to nasara, the last thing shine sai mu koma wajen Allah. Saboda ya ce, "Wa man nasru illa min indillahil azizil hakim." Nasara daga Allah take, so shi ke ba da nasara. So mu nema a wajensa, shi zai ba mu. Kuma in za mu nema, mu nemi nasara wadda ta dace, wacce za ta zame mana alheri a duniya da lahira, ba wacce za ta zame mana masifa a duniya ba ko a lahira. Abu na ƙarshe da zan rufe shine da jawo hankalinmu da wasu hadisai kamar guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan, Sayyidina Umar yake cewa a dunƙule, ya ce, "Asbabun nasr thalatha." Matakan da ake samu nasara uku ne a rayuwa. Ya dunƙule su, ya ce na farko, taqwallah, fear of Allah, obedience to Allah, bin Allah na farko. Sayyidina Umar ya ce na biyu, tarkul ma'asi, abstention from committing sin, barin saɓa ma Allah. Ya ce kun ga da yawa mutanen nan da ba maƙiyanku da kuke cin nasara wajensu a wajen yaƙi, ya ce Allah yana ba ku victory ne da nasara akan saboda ku ba kwa saɓa ma Allah sosai. Ya ce amma kuka zama daidai da su wajen saɓon Allah, ba za ku yi nasara ba. So dole sai mun yi avoiding saɓa ma Allah. Sayyidina Umar ya ce sannan za mu yi nasara. Na ce na uku shine addu'a, mu roƙi Allah. Kenan mu bi Allah, mu bar saɓon Allah, sai kuma mu roƙi Allah. Da wannan ake samun nasara, ji Sayyidina Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Ibn Majah da Malik da Tabarani, Abdullahi bin Umar ya ce wata rana, da su zan rufe, Muna zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutumin Madina ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, ina da tambaya. Ayyul muminina afdal? A cikin musulmi waye ne the best mumini?" Sai Manzo Allah ce, "Ahsanuhum khuluqa," wanda ya fi hali mai kyau, good characters. Mutum ya yi possessing good characters, halaye na kirki, Annabi ya ce shine the best. Sai ce, "To, wa ayyul muminina akyas? Wane ne the most wisest, wanda ya fi wayo, ya fi zama mai wayo, mai wayayye a cikin musulmai?" Eh? Wanda ya fi, eh? Yawa, sai ce wanda ya fi zama wayayye. Yanzu kowa ba burinsa ya zama wayayye ba ne? Da haka ai wayewa mafi yawa yanzu wani shine ya yi mai irin askin aljanun nan, ga wasu na wasu wanduna da yanzu matasa suke sawa, gashi nan ku uku sai ku shiga ciki, yana ta kwashe ƙasa da shi yana shayarwa. Irin gayun da ake a da shine yanzu ya dawo wai shine wayewa. Yanzu wa ya fi wayewa? Manzo Allah sai ya ce, "Aktharuhum lil mauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan." Wanda ya fi tuna mutuwa kuma yake wa mutuwa tanadi, Annabi ya ce shine the most wisest, shine wanda ya fi zama wayayye. Yanzu saboda Allah, in mutum yana tunanin mutuwa, yana mata shiri, zai afka cikin abubuwan nan da za su kawo nasara? A'a. Na ƙarshe, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana musulunci zai koma baƙo a hadithin Muslim kamar yadda ya fara, ko ba haka ba ne? Sai ya ce me? "Fatuba lil ghuraba." Su waye the strange people da Annabi ya ce aljanna ta tabbata a gare su? Su ne alladhina yuslihuna idza fasada nas. Mu zamanto al-ghuraba, the strange people da Annabi ya faɗa cewa Allah ya yi musu alkawarin aljanna, wanda lokacin da abubuwa suka lalace su kuma ƙoƙari suke su yi me? Su gyara, ba su bi yarima a sha kiɗa ba. A'a, kowa haka yake yi, mu ma bari mu yi joining. A'a, if you cannot beat them, join them. Haka kuke cewa ko? A'a, sai ki ce, if you cannot beat them, quit. Just quit. Sai kawai ƙara gaba. Na ƙarshe, a wasiyar da Annabi wa Ibnu Abbas a hadithin Ahmad da Tirmidhi, ya ce da mu, "Wa annan nasra ma'as sabr." Ba a yin nasara a rayuwa a duniya da lahira sai an yi haƙuri. Da haka in kaga wanda ya zama successful yau, Sheikh babban malamin mu nan, very soon zai zama farfesa, ga doctor, muna da su da yawa. In kaga wannan wani mai kuɗi ne, wannan mai ilimi, wannan mai kaza, wannan mai kaza, ka bincika a tarihinsa, ya yi haƙuri da yawa kafin ya kai to that level. Haka ne ko ba haka ba? Amma mutum yana son yau, yau, yau. Ba shi ne ɗabi'ar matasa ba? Yanzu, yanzu zai yiwu? Bayin Allah, sai mun yi haƙuri. Idan muka yi haƙuri, za mu yi nasara, kuma nasara mai kyau wanda zai zamanto sanadi na samun tsira a duniya da kuma lahira. Muna roƙon Allah da rahamansa ya saita rayuwarmu, ya ba mu nasara a duniya da kiyama, ya sa mu cikin waɗanda za su samu kyakkyawar nasara a rayuwarsu ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya hana mu biye wa son zuciyarmu, ya taimaka mana wajen tsayuwa akan musulunci da imani mai kyau da aiki nagari har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙonsa da rahamarsa ya ba mu nasara a duniya da lahira. Da wannan takaitacciyar nasiha nake cewa a yi haƙuri da yadda aka samu abin, ga shi nan ga yadda yake. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
May Allah bless our Malam. The speaker define who a young person is and explain the important role of youth in society and nation building.
He outlined the principle that every young person should follow to attain success, including sincere faith in life, in Allah, seeking beneficial knowledge, good character and discipline, hard working and perseverance, choosing righteous companions, making productive use of time, trusting in Allah while striving for excellence. Conclusion. Our Malam mentioned supplication is very, very important. In life, whatever you are doing, at least you have to go closer to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Pray, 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 pray. I will say, may Allah accept all our deeds. May He guide and protect us. Wannan shine section na malam wanda na chairing.